Idan ya zamanto lalle abun da kake yi, idan masan kana abu ne wanda finiya ba a wajen kawai zai tsaya. Yanzu alal misali, a ce irin wanda suke irin abubuwan sakin bidiyo da sauransu a TikTok ko a kan kowace kafa. Da a ce abin ya tsaya a cikin ɗakin su masalan kaɗai, ba fita zai yi ba. Wannan za a ce ya yi 'yancin shi, ya yi abun da shi yake ganin cewa daman shi ce ya yi shi. Amma idan ya zamanto zai fita ya je wani ya kalla kuma abin ya yi tasiri gare shi ya aikata. Kenan nan ya fita ya shiga cikin haƙƙin wani.
Wato a farko na gaya maka lokacin da Abraham Maslow ya yi magana tahqiqul dhat, self actualization, na ce maka abu biyu ne yake faruwa. Mutum in ya ci ado ba zai zauna a cikin gidansa ba, fitowa yake. Shi yasa shi su suka faɗi cewa masu malaman ilimin sanin ɗan suka ce yana buƙatar ya ji me comment ɗin mutane. Saboda haka ashe ba dan kansa yayi ba, Dan mutane yayi.
Ba dan kanshi.
Ko mutanen nan dan ya tsokano su, ya zunguro su, ya ji me za su faɗa. Inda bai yi ba, za su zamanto ya zungure su, ya taɓa su. Kaga kenan ya ce shi 'yancinsa ne kawai ya yi wa kansa yi a cikin ɗaki, to kuma ba zai iya ba.
Zai ga cewa bai da wata ma'ana.
Saboda ba shi ba ma'ana, yawwa, saboda shi ma abin da ya sa ya yi ɗin mutane yake so. Ba gaskiya ba ne ya ce wai a'a sam, wai shi ya yi ne don kansa. To sannan kuma mutanen domin ya abu na biyu, wanda shine abu na farko, shine comment ɗin mutane. Inda a ce mutum zai ci ado ya ga ya fi kowa ya je ya yi waɗannan abubuwan, ba wanda ya ce mar ƙala, ko wata ta ci ado ta je wannan taron ta yi abin da ba daidai ba, ba wanda ya ce mata ƙala, in ta zo za ta tsani kanta ne. Haushi zai mutum zai rinka ji.
Ce ta khalafa wa mujtama kenan.
Eh, amma ba wanda ya ce mar ƙala, manufa me aka mai da ni. To wannan sai janyo wa mutum abin da suke kira misali wato depression, wanda zai zama to me to kaga ashe kenan ba gaskiya ba ne da wanda zai ce ai ni ina yi dan kaina ne, ba gaskiya ba ne. Dan da in da dan kansa yake, wato malaman sanin halayyar dan adam za ga cewa suna da zurfin sanin abubuwa sosai. Na farko taliƙin mutane kake buƙata, sannan na biyu kuma kaga cewa yi kayi wani abu wanda ya zamanto daban, wanda ya zamanto kayi actualizing ɗin kanka, kayi tahqiqin zatinka kamar yadda suke faɗa a ciki.